Kashi Malam Abdulaziz Bauchi ya yi nadamar katobara da irin furcin da ya aikata ga Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. DHL Dandalin Hausa Labarai, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kuka sani, abin da yake ta trending, abin da yake ta faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka dangane da addinin mu, addinin mu mai tsarki, addinin Musulunci, dangane da wani malam da ake kira Malam Idris Abdul Aziz, wadda ya wani irin furci, wata katobara dangane da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana dai ta ja cece kuce dangane da irin furcin da ya faɗa, wadda ni kaina Umar Ahmed Gani mai DHL ba zan so na maimaita wannan furici ba, saboda it's against my Islam, wato yayi against ɗin addini na gabaki ɗaya, wanda in shi mai ilimi ne malam ya faɗi wannan furici, ya san manufar da yake. Ni a matsayina na Umar Ahmad ba ni da wannan ilimi, ba zan iya wannan furuci ba. Amma mai sauraro, ka riga da ka san irin wannan furuci da Malam Idris Abdul Aziz ya yi dangane da waƙar yabo da wannan shahararren jarumi Ali Nuhu ya yi, wadda yake cewa waye zai ba mu bayan Annabi. To kullu amalin bin niyyat, kamar yadda hadisi na ɗaya ya faɗa, action are judged according to intention, wato niyyarka da shi Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani. To shi Malam Abdulaziz, malamai dai sun yi ca a kan shi, wanda aka ce za a yi muƙabala a kan shi dangane da ya faɗi dalilinsa na furci irin wannan gafiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, me yake faruwa ne ga addinin namu, addinin Musulunci? Malamai da yawa kamar Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya yi magana akan wannan furici. Sannan marigayi Albani Zaria, marigayi wadda ya riga mu gidan gaskiya, wannan shahararren malamin da yake Zaria, ya taɓa yin magana kwatankwacin irin wannan, kamar ya san haka zai faru. To musulmai na jihar Kano, ko kuma in ce na Najeriya gabaki ɗaya, me yasa ake samun malamanmu kamar Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar na Kadiriya, suke fitowa suke yin furici wadda yayi against ɗin addinin Musulunci gabaki ɗaya, suke yi mana ɓatanci ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ba kwa ganin cewa arna ko ahlul kitab ko kuma wasu daga gefe wadda suke addini ba irin namu ba za su yi mana dariya? To jama'a, ya kamata mu ɗau darasi dangane da abin da yake faruwa. Mai sauraro, kada ka manta kana samun wannan labarurruka ne daga tashar mu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Daga ƙarshen ƙarshe, Malam Idris Abdulaziz na Bauchi an ce ya janye kalamansa dangane da irin furucin da ya yi, domin ya lura ya yi kuskure. Ga wata majiya, mun yi tattaki mu DHL domin mu ji daga bakin bakinsa, wato hakikanin gaskiya, amma ba mu samu daman hakan ba. Amma dai bisa majiya, manya-manyan majiya, an ce Malam Abdulaziz ya yi nadama dangane da abin da ya furta, ya gane gaskiya. Domin samun cikakkun rahotanni ko kuma in ce labarurruka sahihai, ya kamata ku bi mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara shine take muku. Danna mana subscribe, danna mana alaman ƙararrawa.